أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 16 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Fatiri, aya ta 5, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a Suratul Fatir, yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, wanda ya shirya ya ƙara shiri, wanda bai shirya ba ya shirya, wanda yake da tunani ya shirya ya yi ƙoƙari ya shirya. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Za a mutu, ƙasa ta cinye, Allah zai tada mutane, za a yi hisabi, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi. Wannan la mahalata, babu makawa. Saboda haka fala ta gurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku manta da samun lahira. Kada rayuwa duniya, aikin duniya ya ruɗe ku, ku ƙi yin aikin lahira. Wala ya gurrannakum billahi al-garuru. Al-garuru, shedan ɗin nan mai yawo yana ɓadda mutane tun daga Annabi Adamu kakanmu har zuwa kiyama ta tsaya, aikinsa kenan. Dama ya roki Allah ya bar shi daga nan ila yau mai bu'athuna. To kar ku kuskura, wala ya gurrannakum, kar ku sake ya ruɗe ku, ya hana ku aikin Allah. Sai ya ce mana:
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Ya ce mana:
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaitana, lallai shi shaitan, lakum adu, maƙiyi ne a gare ku. Lokacin da ya ɓadda Annabi Adamu alaihi salamu, Allah ya ce masa: ya Adamu, inna hadha aduwwun laka, wannan maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne. To haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna shaytana, lallai shaytan ɗin nan, lakum aduwwun, maƙiyinku ne, kuma ku yi ƙoƙari, fattakhizuhu, ku riƙe shi aduwa a matsayin maƙiyi, kar ku yi soyayya da shaytan. Innama kawai shi shaytan aikinsa ya da'u hizbahu, yana kiran jama'arsa ne, liyakunu, don su kasance, min ashabis sa'ir, ya daga cikin ƴaƴan wutan sa'ir mai tsananin kuna in kiyama ta yi. Sai ya ce mana:
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Ya ce mana:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, suka ƙi Allah, suka ƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suka ƙi alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama, da kiyama ta tsaya, lahum azabun, suna da azaba, shadidun, mai tsananin gaske. Walladhina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suka yi imani da alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama, daɗin daɗawa, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah yake buƙata, su kuma da kiyaman ta tsaya, lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara. Za a tashe su kamar lokacin da mahaifiyarsu ta haife su, babu wani tabo, babu wani lamba malam.
Wanda ya aikin ƙwarai bai saba wa Allah ba yana ciki, wanda ya saba wa Allah tun daga nan duniya ya tuba ya gyara aikinsa yana ciki. Ran kiyama za a tashe su babu wani mai aibi. Wa ajarun, kuma suna da wani irin lada kabirun babba, su ne gidajen aljanna da ni'imansu. Ya ce mana:
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا.
Ya ce mana:
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Sai mana:
إن الله عليم بما يصنعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata masa mugun aikinsa har ya kai ga fara'ahu, yana ganin sa hasanan mai kyau ne, ko a jikinsa aiki yake yi kawai, ko mummuna ne. Malam, kun ji wani, kaga wannan Allah ya ɓadda shi. Fa inna Allah, lalle Allah, yudillu man yasha'u, yana ɓadda wanda ya ga daman ɓadda shi, wa yahdi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya ga daman ya shiryar da shi. To kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, don kayi wa'azi, kayi wa'azi, mutane sun zage ka, sun ce kai mahaukaci ne, sun ce kai boka ne, sun ce ƙarya kake, baka kawo gaskiya ba. To fala tadhhab nafsuka alaihim hasarati, kada kan ranka ya tafi alaihim akan bakin cikin ba su yi imani ba, hasaratin, ka zama mai hasara, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Watakila don bakin ciki zaka kashe kanka don ba su yi imani da wannan alqur'ani ba. Ha, in alaika illa albalag, ba abunda na dora maka, isar da sako kai, ka je ka faɗa ka tafi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, alimun, masani ne bima yasna'una, da abin da suke ƙaryata aka aikatawa. Sai ya ce mana:
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Ya ce mana:
كذلك النشور.
Wallahu, Allah dai mai wannan gargaɗi mai jan kunne, alladhi shine arsalar riyaha, wanda ya turo iskoki ko iska. Iskan nan idan ta zo, fatusiru sahaban, tana motsa giragizai, sai ta ɗauke su ta je ta tattara su a buɗe, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato idan ta tara su suka zama hadiri, fasuqnahu, hadirin muke shayar da shi, ila baladin, izuwa ga wani gari, mayyitin, bushashe, shine ma'anar mutuwa. Fa ahayna bihi al-arda, da ruwan da hadirin da muka hada sai mu rayar da wannan ƙasa ta zama koriya shar, ba kamar rani ba. Ba'da mautiha, ai ba'da yabisiha, bayan bushewanta da kura na ɗauka. Kamar yadda kuka ga muka hada hadiri muka saukar da shi, tsirran da suke ɓoye da rani fili ba ku san akwai su ba, da an zuba ruwa kaga sun fito kawai. To kazalikan nushur, haka tashin kiyama yake. Yanzu in ka je bashamarwa zaka gani. To ran kiyama fa, wa idhal quburu, da an burkice wani gumma mutum uku za su fito a wuri, sai abin da aka gani kawai. Yadda tsirran nan suka fito, to haka mutane za su fito, inji Allah. Suna nan ƙarƙashin ƙasa yanzu ba a ganin su. Sai ya ce mana:
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Ya ce mana:
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Ya ce:
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Allah Tabaraka wa ta'ala.
ومكر أولئك هو يبور.
Man kana yuridu al'izzata, wanda duk yake son girma da ɗaukaka da buwaya, to falillahi al'izzatu jami'a, girma da buwaya gaba ɗaya na Allah ne. Wato kai aiki domin sa kawai. Girma da buwaya shi da kansa zai zo ya sa maka ran ɗin girman, ya sa maka ka zama wali, ya sa maka ka zama mumini, ya sa maka ka zama mai tsoron Allah. Malam, girma ya samu duniya da lahira. Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa ga Allah ne kalma mai kyau take hauhawa. Duk musulmin da yayi magana mai kyau tana hauhawa zuwa ga Allah.
Duk mutumin da yake mummunan magana sai ya yi ƙasa da kalmarsa, wato ma'ana an nuna masa alamar wutan jahannama kenan. Amma kalma mai kyau, shi yasa Allah ya ce kulli ibadi yaqulu lati hiya ahsan. Ka faɗa wa bayina kam na duniya, in dai za su yi magana to su tabbata sun yi magana mai kyau akan kowaye. Kar a same su da maganan zur, kar a same su maganan kazafi, kar a same su da maganan sharri. Ka faɗa musu ya qulul lati hiya ahsan, inna shaytana yanzagu bainahum. Domin shaytan shi ke ɓata tsakanin su, wanda ya kulla wannan sharri, wanda ya kulla wa wannan sharri, ɗan uwa musulmi. Amma ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu, aiki mai kyau kuwa wanda mumini yayi, yarfa'uhu ay yarfa'uhu Allah, Allah da kansa yake karɓan sa ya daga shi. Malam kun ji, wallazina yamkuruna sayyi'ati, waɗanda suke shirya makirci a bayan ƙasa, ba su da aiki sai sharri, ba su da aiki sai kulla makirci. Malam, lahum azabun shadidun, da an tsaye da kiyama suna da azaba mai tsanani, ko babu mai fudda su. Wa makaru ula'ika, kaga makirci irin waɗancan mutane masu kulla makirci a duniya, huwa yabur, shi zai halakar da su a nan duniya, shi zai halakar da su a lahira. Malam kaji da Allah, ashe ana son mutane su zama mutanen kirki, ka yi ta adalci, ka yi ta kyautatawa, ka faɗi gaskiya, ka faɗi adalci akan mutane waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba, akan wanda ka san masoyinka, akan wanda ka san ma ba masoyinka ba. To ka zama musulmi cikakke, in ji Allah. Sai ya ce mana,
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Ya ce mana,
وما يعمر من مؤمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب.
Ya ce,
إن ذلك على الله يسير.
Wallahu, Allah ne wanda ya sauka da ruwan nan ya fi da tsirrai, khalaqakum, kuma shi ya halicce ku kuma, min turabin, daga ƙasa, daga Annabi Adamu, khalaqahu min turabin thumma qala lahu, daga ƙasa Allah yi Annabi Adamu. Shi yasa ya ce min ha khalaqnakum, da ƙasa muka yi ku, wa fiha nu'idukum, cikin ta za mu mai da ku, wa min ha, daga ƙasar ne, nukhrijukum, za mu fito da ku, taratan ukhra, wani lokaci ke tashin kiyama. Babu dan adam da zai rayu a ƙasa ma sai ƙasa kawai. Nan za mu rayu a saman, matattu suna ƙasa. In kiyama ta yi kuma ta ƙasan za a fito da mu, ɗan uwa musulmi. To Allah shi ya haluce ku min turabin, thumma, sannan sai ya mai da tsatson halittan min nutfatin, daga digon maniyi. Mutum yayi jima'i da matarsa, yayi maniyi, ta yi maniyi, sai a haɗa, wato amshajin na butalihi. Mu kuma Allah sai mu ɗauka, sai mu kwaɓa shi da namijin da na mace, sai mu kwaɓa shi. Daga nan mun kwaɓa shi ya kwaɓu yadda muke so, na butalihi ai khalaqana, sai mu haluce shi. Dai ƙwarai da gaske. Faja Allahu, to daga nan sai ya zama mutum mai ji mai gani, ɗan uwa musulmi. Kun ji yadda Allah ya yi mu. Summa ja'alakum, sannan da ya zo halittar naku, bayan ya haluce ku, sai ya halitta ku azwajan, nau'i biyu, ga mata ga to in maza kaɗai yayi mala an dinga karo kenan da hauka. Eh, ƙwarai da gaske, da rashin hankali za a tafka ai ba. Amma yanzu yaro sai ya taso yana kaɗan ubansa, da an masa auren farko, ɗan bantan uba, ya buga gabar, ya buga yamma, bai samu na cefa ne, ga mata tana jiransa. To lokacin ko tumaki ya samu zai tsuguna ya gaishe su, saboda labar da daɗe kawai. To shi yasa Allah ya mana matan don linzami, mara hankali kowa ya hankali. Eh, ƙwarai da gaske, an yi masa auren, an ware shi, yanzu je kada kanka ya fita, bai samo ba, yana shiga gida ta fito za ta karɓi babu yaya ai wallahi garin ne sai dai a hankali, yanzu dai kai hankali. To haka Allah ya mana, sai ya ce sai na yi nau'i biyu don wayannan su koya wa wayannan hankali. Yan uwa musulmi, wa ma tahmilu min untha, ba abun da mace take ɗauka na ciki, wala taba'u, ba abin da take haifewa na ciki, da ɗaukan cikin da haifewa, illa bi ilimi, face akwai ilimin Allah wuri. Shi Allah ya sanar da cikin ya shiga. Eh, amma kai baka sani ba.
A aiki ne kawai za ka yi ta yi da kai da ita, amma ba mai cewa a dare kaza ne cikin ya shiga aiki. Haka ne ko ba haka ba? A ce yaushe ne ne kuma wani tayin ne da dare ya shiga ko da rana, Allah mutum bai isa ba, gashi abun nasa ne. Amma Allah ya ce a jima'in da kake da matarka ya san lokacin da ciki ya shiga, da dare ne ko da rana, kuma ya san ranar, in ji Allah. Haka nan ran da za ta haife shi, Allah yana da ilimin da ran da za a haife shi. Wa ma yu'ammaru, ba abun da ake rayar da shi min mu'ammarin, daga abun rayarwa mutum ɗin kenan. Wala yunqasu, ba abun da ake tauyewa min umurihi, daga shekarun ɗan adam, illa fi kitabin, face yana cikin littafin ilimin Allah a rubuce. Yan uwa musulmi, Allah ya san wanda za a raya shi har ya tsufa. Allah ya san wanda ba zai rayu ya tsufa ba tun yana yaro ya mutu. Wasu matan cikin suna cikin za a kashe su a karfiran, sai a fito muku da gawan kawai kuce, daga ya fito sai ku wuce makabarta. Dan uwa musulmi, inna zalika, ai sanin haka a wajen Allah, alallahi a wajen Allah yasirun, abu ne mai sauƙi. Sai ya ce mana:
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
Ya ce mana:
ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها.
Ya ce:
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa ma yastawil baharani, koguna guda biyu ba sa daidaita. Haza ɗaya kogin azabun mai zaƙin ruwa, furatun mai daɗin haɗiya, bai kartan mu ƙogoro sumul, in ka sha maka ce kai wannan ruwa da daɗi yake. Sa'igun mai daɗin haɗiya, sharabuhu abun shansa mai sa'igun mai daɗin haɗiya da laushi. Wa haza ɗaya kuma wannan kogin milhun gishiri ne, ujajin wanda aka gauraya shi da gishiri. In ka sha ruwan teku za ka ji shi gishiri ne da shi, in ka sha wani ruwan sai ka ji shi daɗi ne da shi. Amma wa min kullin, daga cikin kowane kogi da mai zaƙin da mai zartsin, ta'kuluna kuna cin lahaman wani irin nama ƙariyan, ɗanyen nama, kifi, wato uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu, duk abin da ke cikin kogi an halatta muku, wa ta'amuhu da abincinsa. Magana ta kare. Ko kaguwa ka kamo ta kaci, ko kwado ka kama ka ci, Allah ya halatta. Babu abin da Allah ya rage. Uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu. Balle ka je wajen su dorina, magana ta kare. Balle kifi kan kuma gida. Malam, duk Allah ya halatta mana. In kaga wani yana wani kage-kagen banza, a to bai biyo ta cikin Qur'ani ba, sai bai biyo Qur'ani ba, shi yasa yake wahala, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wa tastakhrijuna hilyatan, kuna fito da kayan ado, zinari, lu'lu'i, zubar da ji, murjani, daga cikin kowane kogi, da mai zarɗin da mai zaƙin. Talbasunaha, kuna ɗaurawa, kuna kwalliya da shi. Ku yi agogon zinari, ku yi sarƙan zinari, malam ba taɓa gani ba, ga sunan malam. Wataral fulka, kuma kai mai yawo ko mai bakin kogi, kana kallon alfulka komi kago fihi a cikin wannan kogi, mawakhira yana keta ruwa, bai nitse ba, bai tsaya ba, su shine mawakhira. Allah ya ce ya shirya muku haka litabtagu, don ku nemo min fadalihi, dukiyan Allah. Ku je ku yo fatauci, wasu su je su kamo kifi, wasu su je su ciro kayan ado, a je a ta sayarwa a kasuwa. Wala allakum tashkuruna, ali tashkuru ni'matan lahi, don ku gode wa ni'iman Allah. Sai ya ce mana:
يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Ya ce mana: Na'am.
ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allah dai na gwada mana ayyukansa, yana so ya tabbatar mana sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya cancanta bauta masa sai shi. Yulijul laila, shi ke shigo da dare, fin nahari, a cikin yini. Yanzu dai muna cikin dare, ɗazun nan yini ne. Allah ya kore shi ya kawo dare, ɗan uwa musulmi. Ya ce mana menene? Wa yulijul nahara, kuma Allah shi ke shigo da yini, fin laili, a cikin dare. Yanzu in mun tafi gaba kaɗan nan da nisan kwana, za ka ga Allah ya kwashe dare kuma ya kawo ini, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa sakhara shamsa, kuma shi ya hore muku wannan rana da muke amfani da ita. Wal qamara, ya hore mana wata wanda muke amfani da shi. Kullum min al-laili wan nahari, kullum min ash-shamsi wal qamari, kowannensu ya jari, yana gudana ne, li ajalin, abi ma'ana ila ajalin musamma, shine li ajalin ɗin nan, zuwa ga wani ajali wanda aka ambata masa. Da an ce yau ranar ƙarshe, daga yau kiyama ta tashi, su ma sun gama aiki. Dare ya gama aiki, yini ya gama aiki, rana ta gama aiki, wato wannan wata ya gama aiki. Shikenan, dama Allah ya ce ya ajiye mana su a duniya ne domin lissafi, li ta'lamu adada sinina wal hisaba. To yanzu shekarun sun ƙare, kwanakin sun ƙare, satukan sun ƙare, yanzu babu saura. Allah ya ce to sun tashi aiki dukansu, masu lissafin an kai su ƙarshe, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalikum, mai muku wannan ayyuka, Allahu shine Allah, rabbukum, wanda ya halucce ku, lahul mulku, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, shi kaɗai ne da mulki. Ya ƙwarai da gaske. Walladina, waɗanda, tad'una, kuke bauta musu, kuke roƙonsu, kuke neman wani abu a wajensu, min dunihi, koma bayan Allah. Allah ya ce ku bari, ma yamlikuna min qitmiri, ba su da mallake da koda rigan dibino, kuma duniya da lahira yau su ma sai an ba su. To kaga ya za a yi? Sai ya ce mana:
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Ya ce mana:
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, in tad'uhum, idan kuma ba ku daina kiransu ba, kuka ci gaba da kiransu, in ji Allah, la yasma'u du'a'akum, ba za su riƙa jin addu'o'in naku da kiraye kirayen naku da bautan naku ba. Ka Allah ya ce walau sami'u, kaddara ma sun ji kira, mastajabu lakum, ba za su ayya biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati, kuma in kiyama ta tsaya, Allah ya ce yakfuruna bi shirkikum, za su kafurce wa shirkin da kuka yi da su. Su ce mu ƙarya kuke ba mu ma kuntum iyana ta abudu, mu kun taba gani mu? Duk wanda ka riƙe baka taba ganin sa ba, yana da hujja a kanka. Ka isa ma ka ce shi ka bautawa, ya ce maka yaushe na ce ka bauta mini kuma ka taba gani na? Wasu ma ƙasashen su ba ɗaya ba ne, tunda bai ma taba ganin sa ba, amma ya riƙe shi yana bauta masa. Allah ce ranar kiyama za su kafircewa bautan da kuka musu, inji Allah. Wannan labari fa tabbacece ne. Wala yunabbi'uka, babu mai baka labari ingantaccen labari, mithlu khabir, kamar wanda ya san abin, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda Allah ya faɗan nan gaskiya ne. A kama Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Sai ya ce mana:
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Yace:
والله هو الغني الحميد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, antumul fuqara'u, ku ne mabukata, ila Allah, zuwa ga Allah. Babu ɗan da bai da buƙata zuwa ga Allah, ɗan uwa musulmi. Shugaban ƙasa ne, gwamna ne, minista ne, talaka ne, mai kuɗi ne, malami ne, sarki ne, ko kuna ga akwai wanda bai buƙata zuwa ga Allah? Allah ce antumul fuqara, to mutanen duniya Allah ke magana da su. Ku ne mabukata ila Allah, zuwa ga Allah. Wallahu, Allah, huwal ghaniyyu, Allah shine mawadaci, shi kaɗai ne bai bukatan komi, bai bukatan kowa, ko bai neman kowa a wajen komi, bai neman komi kuma a wajen kowa, ɗan uwa musulmi. Huwal ganiyu kenan. Alhamidu, wanda ya cancanci yabo, ko ana so ko ba a so.
Sai ya ce mana,
إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
don ya nuna muku ba wani amfanin da kuke masa, in ya sha, in ya ga dama, yudhibkum yuhlikum, sai ya halakar da ku kawai. Wa yati bi khalqin, ya zo da wata halitta jadidin sabuwa wanda ba ku ba. Akwai mai kai kara ne? In ya ga dama sai ya haka. Ba ku da ɗansa da komi. Sai ya ce mana,
وما ذلك على الله بعزيز.
ko wani zai mamaki ba, wa ma zalika, Allah ya rusa duniyar nan ya ɗauki saman ta ya kife ta. A wajensa bai zama bi azizin abin da zai gagare shi ba. Ya ƙwarai da gaske malam, ya dai bar mu dai mu shakata. Yawa mu yi aikin da za mu je can mu samu aljanna. Sai ya ce mana,
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
haka ne imana.
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Na.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه.
Imana.
وإلى الله المصير.
Allah ya ce kuma in kiyaman ta tsaya, wala taziru waziratun, wata mai ɗaukan nauyi, mai ɗauka, mai karɓan kayan wata, wala taziru ba ta karɓa, ba ta ɗaukan wizira kayan ukura wata ‘yar uwarta. Kamar a duniyar nan ka ga sarkinka ko babanka ya ɗauko kaya ka sa kai ka karɓa. A lahira ba a yi. Ko uban naka ne ya ɗauko ba za ka karɓa ba. Ina ba za ka karɓa ba. Ka san dai a duniya ana yi. Yawa, jiya na nan wajen masallacin adarka ke wajen mai buga ta Alhaji mai ƙara iskan nan. Akwai wani yaro mai sai da takalma a wurin ya ɗan rataye. Ina tsaye sai wata tsohuwa ta zo da kayan itace. Sai yaron nan ya tashi ya soka kansa ya karɓa. Kaga shi har yanzu ana yi. Eh, kaga ladabi. A gabana aka yi wannan abu, ina ta mamaki, ina ce a Allah saka ma da alheri. Kawai ta bashi ya shige gaba. Ya kai mata. To irin wannan kaga a duniya ana yi, in kaga babanka zaka karɓa, in kaga yayanka zaka karɓa, in kaga wani tsoho baka san shi ba, babu dangin iya balle na baba, in ka mai ladabi ne zaka karɓa. To a lahira ba a yi. In babanka ya ɗauko ba za ka so ya ganka ba. Shi ma kai ma in ka ɗauko ba zai karɓa ba. In mama ta ɗauko ba za ka karɓa ba. To in an cire uwa da uba ina saura? ‘Yan uwa musulmi. To Allah ya ce babu wata mai ɗaukan nauyin wata, wa in ta da'u musqalatun ila himliha, idan wanda ta ɗauko ma kaya niki-niki ta kira a ɗauke mata wannan kayan nata, la yuhmal minhu shay'u, ba za a karɓe ɗauke masa komi ba, walau kana za qurba, ko da ubansa ne. Shi iyakan misali kenan, don kusa ce duk bai kai da uba ba. Walau kana za qurba, ko da babansa ne, kayan ba zai karɓu ba, in ji Allah. Innama tunziru allazina yakhshawna rabbahum. To annabi Muhammadu, ayoyin da muka baka kake gargaɗin su nan, kawai kana gargaɗin waɗanda suke tsoron ubangijin su ne bil ghaibi, a ɓoye, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, babu wasa, ba sa wasa da lokacin sallah. Kai wa man tazakka, wanda duk ya tsarkake kansa ne ya bi Allah, yayi abin da Allah yake so, fa inna ma yatazakka li nafsi, haqiqa yana tsarkaka domin kansa, ranar kiyama shi za a ba aljanna. Wa ila Allahil masir, makoma gaba ɗaya zuwa ga Allah take ranar kiyama. Sai ya ce mana,
وما يستوي الأعمى والبصير.
wa ma yastawil a'ama, makabo baya daidaita, wal basiru da mai gani. Kafiri bai daidaita da musulmi, mumini bai daidaita da munafiki, mutumin ƙwarai bai daidaita da fasiki. Wala zulumatu
ولا الظلمات ولا النور.
wala zulumatu, dubbai ba sa daidaita, wala nuru da haske. Musulunci bai daidaita da kafiri, littafin Allah bai daidaita da littattafin mutane. Don littafin Allah guda ɗaya, littattafai ko ba su da iyaka. Shi Allah ya kira su wala zulumatu wala nur, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace
ولا الظل ولا الحرور.
wala zillu, inuwa mai sanyi mai daɗi ba sa daidaita, wala haruru da zafi. Malam, wutar jahannama bai daidai da daɗin aljanna ba, in ji Allah. Ni'ima ba ta yi daɗi da wato daidai da wahala ba. Sai ya ce mana,
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Na'am.
إن الله يسمع من يشاء. وما أنت بمسمع من في القبور.
Wa ma yastawil ahya'u, rayayyu ba sa daidaita, walal amwatu, da matattu. Kowa ya san ba daidai ba ne. Yan uwa musulmi, masu sauraron littafin Allah ba sa daidaita da wanda ko uku ba sa sauraron littafin Allah. Don shi alƙur'anin dama da aka ce ya zo ne li yunzira man kana hayya, ya zo ya gargaɗi rayayye ne, ɗan uwa musulmi. To rayayyu masu sauraron ƙur'ani su ji abin da Allah su ya ce, walal amwatu ba sa daidaita da matattu duk. Ba sa karatun ƙur'ani, ba sa zama a karanta musu su ji menene Allah su yake so, wannan su ne ake kiransu matattu. Inna Allah, lalle Allah, yusmi'u, yana jiyar da man yasha'u, wanda ya ga dama, qur'anahu, alqur'aninsa. Wa ma anta, annabi Muhammadu, duk wa'azin da kake kai ba za ka iya jiyar da bi musmi'in, baka zamo mai jiyar da man fil qubur, macece wanda yake cikin kabari. Malam, gujiyar da Allah ya siffanta wanda bai jin Qur'ani, macece wanda ke cikin kabari, bai san abin da ke gudana ba. Malam, haka Allah ya siffanta wanda baya jin alqur'ani. Sai ya ce mana:
إن أنت إلا نذير.
In anta, kai ba wani abu ba ne ka zamo illa nadirun, sai mai gargaɗi. Wanda ya ji ya tsira, wanda ya sake kuma to ya shiga. Sai ya ce mana:
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Inna, lalle mu Allah, na'am.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Inna arsalnaka, lalle annabi Muhammadu, mu muka aiko ka, bil haqqi, bil qur'ani, da alqur'ani, bashira, ka zama mai albishir, wanda ya bi ka ya bi littafin ka dan aljanna ne. Wa nadhira, ka zama mai gargaɗi, wanda ya ki bin ka ya ki bin littafin ka dan wuta ne. Wa in min ummatin, ba kai ne farau ba, babu wata al'umma da ta wuce kafin kai ka zo, illa khala fiha nadhirun, face mai gargaɗi ya wuce ta cikin ta. Adawa an musu, Samudawa an musu, mutanen Shu'aibu an musu, annabi dai al'ummomi kafin aiko musu masu gargaɗi, inji Allah. Ba kai ne da farko ba. Sai ya ce:
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات.
Imana.
جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Wa in yukadzibuka, annabi Muhammad, idan sun riƙa ƙaryata ka, kana faɗa suna ce ƙarya kake yi, to kar ka damu annabi. Faqad kadzaba alladhina min qablihim, haqiqa waɗanda suke gabanin mutanen ka suka ƙaryata ka sun ƙaryata annabawan su, inji Allah. Su waɗancan mutane da suka wuce mutanenka, ja'atkum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da hujjoji waɗanda suke bayyana ƙarya da gaskiya, halal da haram, umurni da hani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa biz zuburi, sun ƙaryata littattafan wa'azi. Wa bil kitabil munir, sun ƙaryata littafin nan mai haska musu inda za su gane hanyar wuta da hanyar aljanna. Fa magana ta ƙare, ba kai kaɗai ne ya faru ba. Ka zama qablahum qaumi nuhin, mutanen annabi Nuhu duk sun ƙaryata annabawa. Kai da suka ƙaryata, dinga ƙaryata annabawa, sai da aka zo wa kuziba Musa. Annabi Musa ma da aka ce yayi magana da Allah baki da baki babu sako, sun ce ƙarya yake. To waye rage? Annabi Muhammad. Don haka kar ka damu annabi Muhammad. Sai ya ce mana:
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Thumma, bayan sun gama ƙaryatawansu kaf, ni ko Allah ina ji, da na tashi a kastul ladina kafaru, sai na kama duk waɗanda suka kafirta. Ku ji wanda suka ƙaryata, ku ji yanda Allah ya fir'auna mutanensa, duk sai muka kama su, inji Allah. To da muka kama su akan ƙaryata annabawa da littattafan annabawa, fa kaifa, yaya ka gani annabi, kana ya kasance da kir, azaba na ya kasance a kansu. Abun bai kyau ba. Sai ya ce:
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Ya ce mana:
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Ya ce mana, shi kenan ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, alam tara, baka gani ba, anna Allah, lalle Allah, anzala minas sama'i ma'an, shi ya saukar da ruwa daga sama. Allah ce bayan mun saukar da ruwan daga sama, fa akhrajana bihi thamaratin, da ruwan ne muka yi amfani muka fito da dukkan tsirrai, mukhtalifan alwanuha, wanda laununnukan su yayi daban-daban. Ka je ka tara malam ƴaƴan itatuwan duniya ka gani, wani ma baki kirin zaka gani shi kuma nunansa kenan, shi nunansa yayi baki kirin. Dubi dinya sanda bata nuna wa mi take koriya, to ita burgewa ne ta nunan ta baki kirin nan, shi kira sai a ce ta nuna malam. Wani kuma daga bakin ya koma fari, wani daga koren ya koma ja. Malam, an yi su launi daban-daban daban, in ji Allah. Wa minal jibali, haka duwatsu ma da muka halatta, judadun, akwai duwatsu bidun farare, wa humurun, akwai jajaye, su ma mukhtalifun alwanuha, wanda in ka je ka duba duwatsu su ma zaka samu launin su ya bambanta. In ji Allah tabaraka, zaka ga farin dutse, zaka ga bari, wani an hada shi da baki baki da fari fari a zane a ciki. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa gharabi busudun, akwai wanda aka masa zane da baki baki, kaga da dan fari fari da baki baki, ko irin wanda ake fasawa ake kawowa garin nan, ka je ka leka ka gani, zaka ga da dan baki da dan fari da haka zanen jikinsa yake. Malam, kun ji iko na Allah. Sai ya ce,
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Ya ce mana,
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Na.
إن الله عزيز غفور.
Wa minan nasi, haka nan mutane ma da muka halitta, wadda wabi, haka nan dabbobi da muka halitta, wal an'ami, da dabbobi na jin daɗi, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, an yi kasunsu a cikin dabbobi, su ma mukhtalifun alwanuhu, launin wannan halittan da muka yi shi ma ya bambanta, kazalika, kamar yadda launin ƴaƴan itace ya bambanta, kamar yadda launin mutane ya bambanta, kamar yadda launin duwatsu ya bambanta, kamar yadda launin dabbobi suka bambanta, su ma kazalika haka yake. Innama yakhsha Allah, kadai kadai kadai, innama lil hasari, yakhsha Allah min ibadihi al ulama'u, masu tsoron Allah daga cikin bayansa al ulama'u su ne maluma. Ashe in ka zauna aka karanta maka alkur'ani, ka ji abin da Allah ya ce ayi, ka ji abin da Allah ya hana, ka je ka aikata, to Allah gafarta malam sunanka. Yawa mutum ko da lan ilimi ya ɗauko, in bai haka ba to shi ba malam ba. Abin da ayan take nuna mana, mai tsoron Allah shine malami. Wato kayi ka ji a karanta maka, ka je ka yi aiki, to Allah gafarta malam sunanka. Shi yasa Allah ce masu jin tsoron Allah su ne malamai. Wato in ji mata kenan, sun san baki sun san fari. Eh, kuma an faɗa musu baki, an faɗa musu fari, sun je sun aiwatar. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah, azizu, mabuwayi ne, gafurun, ko mai yawan gafara. Sai ya ce mana,
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Innal ladina, lalle waɗanda kan mutum da karambani yake yayi abun da aka sashi, yayi abun da ba a sashi ba. Wani ma bai yin ma abun da aka wanda ba a sashi ba yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah shi ƙara buɗi, Allah sa a mizani. Innal ladina, lalle waɗanda yataluna kitaballahi, waɗanda suke karanta littafin Allah. Jama'a kun ji littafin Allah ake karantawa. Menene littafin Allah? Shi kaɗai ne a duniya tilo, gabashin gabar da yamma, kudu da arewa, kai sama da ƙasa ma. Eh, ƙwarai da gaske, saman ma shi din ne Qur'ani. Eh, hamim tanzilul tanzilun, hamim tanzilul wal kitabil mubin, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wa innahu fi ummil kitabi ladaina.
Allah ya ce shi Alƙur'ani yana cikin uwan littafi kuma yana nan a wurinmu, kuma gashi nan a wurinmu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya ce innal ladina, lalle waɗanda yataluna kitaballahi, suke karanta littafin Allah. Allah ka ƙara mana himma. Wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Wa anfaqu, suka ciyar. Kai, ladan ba zai yawa ba ne, tunda ba a ce lada yayi yawa. Wa anfaqu, suka ciyar da mimma razaqnahum, abunda muka azurta su na dukiya. Sirran, sun bayar a koyi daga su sai Allah, sai wanda aka ba. Wa alaniyatan, sun zo cikin mutane sun yi aikin Allah. Kai, waɗannan yarjuna tijaratan, suna ƙaunan, suna neman, suna fatan tijaratan, wani kasuwanci, lan tabura, wanda bai taɓa tsinkewa ba. Domin kasuwancin da duniya zai tsinke. Eh, wani ma sai ya tara kuɗin gaba ɗaya sai a zuwa damfare shi, malam, kawai an bar shi. Wani kuma yayi hasara, wani kuma kuɗin su ƙare ya zo babu kuɗi. Duk dai harkoki na duniya akwai ta inda suke yankewa, amma wannan kasuwanci da wannan bawan Allah yake nema, Allah ya masa alƙawari wannan abun ba zai yanke ba. Dan tabo ba zai hallaka ba, ba zai yanke ba, babu ran da za a ce yau bai sayar ba. Dan uwa musulmi, sai ya ce
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Ya ce mana
إنه غفور شكور.
Allah ya ce li wafiyahum ujurahum, wayannan Allah zai ciccika musu ladansu, wa yazidahum, kuma Allah zai ƙara musu bayan ya biya su abun aikinsu, kuma zai ƙara musu min fadlihi, daga falalansa. ‘Yan uwa musulmi, bayan ya biya su kuma zai ce ga nashi kyautan kuma. Innahu, lalle shi Allah, gafur, mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, shakurun ay qabilu a amalil mu'minina, ko mai karɓan ayyukan bai shine ma'anan godiya. Ba zai zo ya ce muku to na gode, na gode ba, kai aikin ya karɓa, ka je kiyama ya baka aljanna. Wannan shine godiyan da Allah yake yi mana. Sai ya ce
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
Ya ce mana
إن الله بعباده لخبير بصير.
Ba yanzu aka ce innal ladina yataluna kitaballahi ba? Malam, ko kafiri ya san alqur'ani ne. Yace wallazi, abin nan dai, auhayna ilayka, da muka saukar maka da shi. Ai mala ya kawo min din bayani ma kar wani ya kai shi wani gu. Yace minal kitabi, na littafin alqur'anin nan, huwa alhaqu, shine gaskiya. Mai ta ba ya je, mai shakka ya je ya shakka. Allah ne mai shi. Yace huwal haqu, shine gaskiya, kuma takensa musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskata abin da ke gaba gare shi, minat taurati wal injili waz zaburi wa sufi Ibrahim. Ya gaskata at-taura, ya gaskata Linjila, ya gaskata zabura, ya gaskata sufi Ibrahim. Kun taba jin alqur'ani musaddiqan lima wara'ahu? Wallahi tallahi bai san su ba, bai san su ba. Qur'ani ya gaskata abin da yake bayansa? To kenan ya yadda ma Allah zai kawo wani littafi bayansa kenan. Babu. Dan uwa musulmi, inna Allah, lalle Allah, bi ibadihi, dangane da bayinsa, la khabiru, mai yawan sanin abin da suke yi ne, basiru, mai kallon abin da suke yi ne. Sai ya ce
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Ya ce mana
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Ya ce mana
ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ce thumma, sannan bayan haka, annabi Muhammadu, wannan littafi da ka zo da shi kuma lokacinka yayi, Allah ya ce al-yawma akmaltu. Allah zai karɓi dan annabi Muhammadu. Dama yana jira ya karɓi, ya gama saƙon da aka aiko shi, Allah ya karɓi shi, kuma haka ya auku. Domin ma bayan al-yawma akmaltu lakum, annabi Muhammadu bai daɗe a duniya ba. Summa, sannan, aurathanal kitaba, mu kuma Allah sai muka gadar da wannan littafi asuwa alladhi nastafaina, waɗanda muka zaɓo su, min ibadina, daga bayinmu. Shi yasa kaga bayin Allah in su riƙe Qur'ani, wallahi ko ka zage su ba sa bari.
Kuma ka nemi mummunan suna da aka fi ƙi a Najeriya. Ni dai a Najeriya ban ga mummunan suna wanda ya fi komi mumini ba, kama a ce maka mai taɗi ne ko Kala Kato. Akwai zafi. Eh, wai don ka riƙe Ƙur'ani a ce maka mai taɗi ne ko Kala Kato. Yanzu wannan dai saboda Allah, wannan mummunan laƙabi, mummunan sunan nan dai a faɗa maka, ai kana jin ciwo, amma baka bar Ƙur'anin nan ba. Eh, Allah ne ya zaɓe ka kai. Eh, sai ne ka ƙara son sa. Shi ko mai faɗa ya faɗa har a gamu da Allah ya tashi haka. Zai ga yanda za a yi in ya je ya ga mai alƙur'anin Allah, in ya je ya ga Annabi Muhammadu wanda aka aiko alƙur'ani, in ya ga Jibrilu tinki tinki a tsaye, wanda shi ne je kada daga Allah ya zo wajen Annabi Muhammadu, duk akan Ƙur'ani su uku nan. Zai gane kurin shirin nan. To Allah ya ce mu ne muka zaɓi wasu bayin muka danƙa musu daga cikin bayinmu. Faminhum, daga cikin waɗanda muka danƙa musu wannan alƙur'ani muka gada musu da shi, zalimun li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa. Shi ba shi ba ƙur'ani. In ka riƙe shi ma zagin ka zai yi, ko ya faɗa maka wannan mummunan laƙabin. Wa minhum, daga cikin waɗanda muka ba su alƙur'ani muka gada musu bayan annabi, muqtasidun, akwai mai takaitawa. Zaka samu ya tsare farillai, amma ba zai iya sauran nafilfili da karatun ƙur'ani yadda mazaje suke yi ba. Wancan kan ya fita azzalimi ne, shi kan wannan gaba ɗaya ba maganarsa ake ba. Wa minhum, daga cikinsu sabiqun ko bil khairati, akwai masu tserojin aikin alheri. Ku yi farillan da shi, ku fidda zakkan da shi, ku yi azumin da shi, ku je makkan da shi, da dire fi ka aiki. Ya ciyar da dukiyarsa kuma da dire fi ka aiki. Ya tashi ya dage da sallolin dare da karatun alkur'ani da istighfari da salatin annabi da hailala. Wasu mazajin malam haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi tayi, sai da Allah ya ce musu inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adada min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun. Annabi da sahabbansa ya ce ina kallon ku, ya ce kuma allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi duk lokacin da ka tashi kana a wannan aiki, Allah ya ce ni ina ganin ka Annabi Muhammad. To yaya kai maka tashi Allah na ganin ka. Wa minhum sabiqun bil khairati, akwai masu aikin tsere wanda suka tsere wa tsara inji Allah Tabaraka wa ta'ala, amma bi idnillahi, bi nasrin minallahi. Wannan yana faruwa ne da taimakon Allah, sai wanda Allah ya taimake shi, dan uwa musulmi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika, a ce an same ka irin wannan fage fa, huwal fadlu, wannan shine falala alkabir wanda yake mai girma. Alaikum salam.
Malam, wannan kaso da aka yi guda uku na suratul Waqi'a, shin ayan na karfafan juna kenan?
Duk ɗaya ne, can ma za ka samu biyu za a ɗauka maka, a watsar da ɗaya. Eh, ƙwarai da gaske. Sun amina ashabul yamini ma ashabul yamini wa ashabul shimali ma ashabul shimali ko eh wasabiquna sabiquna, duk wa'annan ne. Yau kaga daga ciki kashi biyu aka ɗauka aka watsi da ɗaya, dan wuta ne. Sai ya ce
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
ya ce mana Alfalul kabir ɗin nan da za ku samu ga fasaransa nan, jannatu ai badalu fadlul kabir kenan. Jannatu adanin, aljannan zama wanda babu wani ni'imar da babu a cikinta. Yadkhuluna hadha, su shige ta in kiyama ta yi, fiha a cikinta. Kuma menene yuhallawna fiha, ana musu kayan ado, kamar yara ɗan ƙanana in sallah ta zo ko layya ko ta azumi, wa suke jira ya musu ado? Baba. Shi bai san ya je ya yanko yadi ba, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, baba ba a saya mana kayan sallah ba. To wayannan su ake kiransu yuhallauna. Ba su sun ma daga inda kuɗin suke sata kayyo, yaya ma da ko kaje kayyo, shi je ka masa kayan sallarsa kawai. Kai tsaye bai fada mu da matsalar da kake ciki ba fa. A to wayannan su ake kiransu yuhallauna. Abun ma ba su san inda kake samuwa ba. To ƴan aljanna haka suke yi musu, ake yi a musu wannan kwalliya min asawira. Idan mata ne, ga mundayen zinare a hannu, ga mundayen zinare a ƙasa.
A kafansu. Idan maza ne, ga agogon zinari, ga kujerun zinari, ga gadon zinari. Malam, haka ake musu wannan ado, in ji Allah. Allah ya ce min zahabin, da zinari ake yi. Don gidan aljanna babu katako, babu itace. A'a, wannan gadon ai foreign ne. Babu foreign a lahira, zinari zalla. Foreign din ba katako wanda ake narkarwa? Wanda ya samu foreign ya ce ai daga waje ne. To a lahira babu irin wannan, komin wajensa min zahabi. ‘Yan aljanna mu'amalansu daga zinare wal fiddati. Kawai abu biyun nan ne, sai sauran abun kayan adon da kuke sha'awa su lu'ulu'i, wanda su kawai suna haska wuri ko ba wuta. ‘Yan uwa musulmi, to ana musu kwalliya da abin nan a asawira, wato da mundaye, agogunan zinare, mundayen zinari, min zahabin wa lu'lu'a, da kuma lu'lu'i. Lu'lu'i kenan, ka annahu lu'lu'un makanun. Shi lu'lu'i an fito da shi haske yake yi, al'adarsa kenan. Zinare kuma idan fagen kyau ne, to in an fito da shi kowa sai ya ja da baya. Dole zinare kenan. Kai wani ba su hun fiha, kayan tufan ɗaurawansu a cikin gidan aljanna haririn, tufan alhariri ne, irin silikin nan mai kyau da dibajin zinari. An ce akwai suratul alati aladin sani ta faɗa mana min sundusin, sundusin kudurin wa istabraqi. Akwai sundusi, akwai istabraqi. Sundusi shine mai siririn saka, istabraqi shine mai kakkauran saka, sai irin wanda yanayin da kake so. Yan uwa musulmi, gidan aljanna kenan. Yace mana
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Yace mana
إن ربنا لغفور شكور.
Ka sa mana ayar dai mu tsaya a can.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Wa qalu, malam ya aljanna fa duk abin da ake buƙata sun same shi. To ga maganar su a cikin aljanna bayan an gama hukunci an sallame su. Wa qalu, sai su ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Dama wa lahul hamdu fil ula, a duniyar shi aka godewa, a lahiran ma shi za a godewa. Suka ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi, wanda azhaba annal hazana, wanda ya tafiyar mana da bakin ciki. Ka san wanda duk aka tafiyar masa da bakin ciki a lahira, to iya har abada ba zai sake bakin ciki ba, zai sake tunanin bakin ciki ba kwata kwata. Ya shiga farin cikin da ba zai yanke ba kenan. Suka ce mun gode wa Allah da ya tafiyar mana dukkan bakin ciki. Inna rabbana, suka ce lalle Ubangiji na lagafurun, mai gafara ne. Yau gashi mun tashi ba mu da laifi. Shakurun, kuma Allah mai karɓan ayyuka ne. Yau gashi Allah ya karɓi ayyukanmu. Allazi, Allahn da ahallana, ya saukar da mu daral muqamati, a gidan muqami. Magana ta kare malam, daga shi ba a sake muqami ba. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman, inda kai kallo a cikin gidan aljanna, to kai ka gama ganin mulki, ka gama gani menene? Na'ima, ka gama ganin ni'ima. Magana ta kare, ɗan uwa musulmi. Wa mulkan kabe da mulki wanda yake mai girma. Suka ce Allah da ya saukar da mu daral muqamati, a gidan muqami, min fadlihi, daga falalansa. Gashi yanzu mun tashi a cikin niman aljannan nan, la yamassuna fiha nasabun, har abada wahala ba ta shafe mu ba. Wala yamassuna fiha lugubun, har abada gajiya ba ta shafe mu ba. Malam, kaji gidan aljanna. Ubangiji ka sa da mu albarkar Qur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Allah Ubangiji, abin da muka karanta da kuskure Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, mu da ku masu sauraro, Allah ya kara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka kaɗe mana wannan fitina, ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana walwalan arziki da wadatar abinci. Allah ka samu gama lafiya, ka kare mana dukkan cututtuka. Muna roƙon ƙasashen waje irin su Nijar da sauran ƙasa, Allah Ubangiji su ma ka zauna da su lafiya, ka kawo su walwalan arziki.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. آمين بك القرآن. آمين. Alhaji Muhammadu.
Yana zuwa gurin wa'azi kullum taka Ai Qur'ani bai san.
A ƙwarai da gaske. A Qur'ani bai abin nan ai. Allah shi biya, Allah ya biya Malam Usmanu.
Su wayannan zalimin da nafsi suna daga cikin wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai su ƙara, ya kai ƙara.
Eh, suna daga ciki.
Rasul ya rabi.
Inna qaumi yattakazu hal qur'ana mahjura. Ƙwarai da gaske suna daga ciki. Eh, sun bar Qur'ani, yana suna daga cikin wanda annabi ya kai karan su akan ya sun bar Qur'ani. Eh, Allah Ubangiji kar ka samu cikin su. Eh, to madalla.